Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin. Yace dan Allah malam, ya halatta a addinance a yi wa dabba fiɗiya kamar su ɗan akuya da sauransu? Allah ya mai da malam gida lafiya. Bai halatta ba. Malamai sun ce wannan makaruhi ne. An gane ko? Bayanin tabarmar kunya kashi na biyu. A ranar Asabar da ta wuce na yi bayanin tabarmar kunya ta ɗaya ta Malam Nura Aujara, wanda ya lulluɓe kansa da sunan Nura Arzai. Abin da ya sa zan yi wannan bayanin karo na biyu, saboda mutanen unguwar Arzai, wallahi mutum uku suka kira ni, malam mu ya ɓata mana sunan unguwa, kuma dukkaninsu mabambanta a lokaci daban-daban, ba wanda kuma na san shi. Suka bani tarihin cewa ai ba ɗan unguwar Arzai ba ne, almajiri ne aka kawo shi karatun allo gidan Malam Manzo Arzai, ba ma ɗan jihar Kano ba ne, ɗan jihar Jigawa ne, duk da ƙila a wancan lokacin za ka iya cewa jihar Kano ce tsohuwar Kano, amma ɗan Aujara ne. Kuma da ya zo a ƙarshe ya koma yana biyarin sunan Malam Manzo Arzai, wanda Malam Manzo Arzai malamin Alƙur'ani ne, dattijan arziki wanda ya hidimta wa garin Kano. Kano ba za ta taɓa mantawa da gudunmawarsa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ka ba da tarihin Kano musamman wajen hidimar Alƙur'ani ba ka sa gidan Malam Manzo Arzai ba. To kaga mannuwarsa zuwa ga gidan shafa wa gidan kashin kaji ne. To kaga dole waɗanda suke kishin unguwar, suke kishin gidan, uwa uba suke kishin Alƙur'ani, lallai a rarrabe musu tsakanin zare da abawa. A ƙarshe mutanen gidan suka hana shi ya yi amfani da sunan babansu. To shin wannan shaida ce ta alkhairi ko kishiyar haka? A duk duniya in banda iyayen da suka haife shi, ba wanda ya kamata ya ba da shaida ta alkhairi a kansa sama da ba mutanen gidan. Amma kuma a ƙarshe suka ce ya daina musu amfani da sunan mahaifi, wanda da can in ba ku manta ba Nura Manzo Arzai ake ce masa, amma daga baya aka canja ya dawo Nura Muhammad Arzai, saboda 'yan gidan Malam Manzo ba su yadda ba. Na ɗaya kenan. Dalilin da yasa suka hana shi koma menene, a ji daga bakinsa. Mun san dai banza ba ta kai kare kasuwa, kuma in daɗi ne ai su za su yi alfahari da ɗalibinsu ne. To amma sai dai kila la'alla ya zame musu kamar Samiri ga Annabi Musa. Annabi Musa ya yi ƙoƙarin ya tarbiyyantar da Samiri, Samiri ya fanɗare. Kaga ba za ka jinginawa Annabi Musa Samiri ba. To wannan kenan. To da haka mutanen unguwar Arzai, tare da girmamawa ga Alƙur'ani, tare da girmamawa ga gidan Malam Manzo Arzai, daga yau mun muku alƙawari mun daina ce masa Malam Nura Arzai, saboda kada ya ɓata muku sunan unguwa. Sunansa Malam Nura Aujara. Ina fata an gane. Abu na biyu, ya yi wani wasa da hankalin mutane, kamar ya nuna wai ya tuba amma bai tuba ba. To duk da dai mu yara ne, amma muna da hankali, ba kamar manyan da sun girma amma girman raƙumi ba. Me alaƙar maganar Malam Ja'far da maganar Malam Usman Mai Dubun Isa? Ba su da alaƙa, zalunci ne ƙarara.
Malam Usman Mai Dubun Isa bai taɓa cewa shi ɗan Izala ba ne, kuma bai taɓa cewa shi almajirin Malam Jafar ba ne. Don me za ka ɗauko maganarsa ka haɗa ta da ta Malam Jafar? Zalunci ne da wasa da hankali. Na biyu, da ka yi wa Malam Jafar iya shi ƙazafi, yanzu ka zo ka yi wa dukkan ahli sunna ƙazafi. Ka ce muna zagin Annabi, muna zagin sahabbai. Wai diddai diddan ka rufewa ko ka rufa wa kanka da kanka asiri bisa ga taɓargazar da kai duniya ta ganka. To in kai wannan a duniya kana ganin zaka kuɓuta a wajen mutane, a lahira fa ba zaka kuɓuta ba. Kuma ka sani kaskanci daga yanzu ka fara ɗaukarsa. Ai daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk yadda wani maha'inci yake ganin wai tsallansa zai kuɓutar da shi, to da yayi tsallan rami yake fadawa sama da name na baya, daɗa rubta kansa yake yi. To da haka ka sani, mu yanzu ba magana ka tuba muke ba, kar ka tuba, wallahi kar ka tuba. Ba magana ka janye muke ba, kar ka janye. Mu yanzu abu ɗaya muka ɗauka, za mu je daga nan har kotun Allah ya isa. Idan ya tabbata mu ne ba mu da gaskiya, hukuma ta hukunta mu. In ya tabbata kai ne baka da gaskiya, a hukunta ka. Wannan shine adalci. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine wani abun kunya da ya sake yi. Na yi masa ƙalubale, na ce masa in ya isa ya nuna ‘yarsa irin ‘yar Malam Jafar. Sai aka turo wani gauɗan yaro, kamar kumbo kamar kantanta, yadda bai da natsuwa haka ya haifi mara natsuwa. Larabawa suka ce iza kana rabbul baiti biddufi dariban fashimatu ahlul baiti kulluhum raqasu wa yanshi'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. A can da ka jingina kanka zuwa ga malam Manzo, a lokacin baka karanta Qur'ani ba ne, allanka bai kai ud'uhum li abaihim ba ne? Baka san hadisin Bukhari da Muslim da manzo Allah ya ce duk wanda ya dangana kansa ga wani babansa kafiri ba ne ko yayi kafirci ba? To wannan shine abin da nake gaya maka, baka san Qur'ani ba, baka san hadisi ba, domin aikin ka physically yana zamowa sabanin su 100%. To wata barnar da ka sake yi ta biyu, da ka rufa wa kanka asiri baka turo yaronka ba, to da ya nuna kana fahimtar zance. Na farko ni mace na ce, ‘yar Malam Jafar da ta fito a duniyar ilimi yanzu wace ce? Mace ce. To nuna mana mace. Abinda wannan yake nunawa, in ‘yarka mace har ta zama zaƙaƙura, to ina kuma gawa namiji. To wata hikimar Allah da ya tashi fitowa sai ya fito da yaro, yaron namiji amma mara natsuwa kamar. To sannan yaron da ya zo, kaga mu da muke wa babanka raddi cikin girmamawa da mutunta, malam muke ce masa, yanzu mun ce Malam Nura Aujara, amma shi haka yake cewa Jafar Jafar. Akalla dai sa'an babanka ne, ka yadda sun yi karatu lokaci ɗaya. To kaga mu ba ma wannan, mu ba wannan tarbiyya aka koya mana ba. Sannan wani abin da zai baka mamaki, mu ba 'ya'yan Malam Jafar ba ne, almajirai ne. Wannan ya nuna Malam Jafar ya karantar, kaga akwai ilimin kenan. Kamata ya kai ma almajiran ka su fito su kare ka, shine ya nuna kana da ilimi ka karantar. Amma ɗanka ya fito ya kare ka da hali irin naka, daman ba a yi tsammanin wani saɓanin abu ba sama da haka. Ubangiji ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la, ai gona ta ƙwarai ita take ba da yabanya ta gari. Da haka ɗanka daman ai irin halinka zai yi. Yanzu wani abin da zai ba ku mamaki, a satin nan shi ɗansa ya fito yana daɗa zirma ubansa a rami dan bai sani ba. Yana daɗa zirma ubansa a rami, uban yana ya tuba, shi yana daɗa zirma shi. A wannan satin kuma ku lura da social media, kaga Malama Zainab duk lokacin da ta yi karatu ana ganin ta a media. Amma me yasa a wannan lokacin da aka zagi ubanta ka ji bakinta? Saboda tarbiyyar da ubanta ya mata kenan. Ta karantar, ita mace ce, matar wani ce. Amma shi ɗansa ba wanda ya taɓa ganinsa a social media sai yanzu da aka taɓa ubansa ya fito ya faɗa, saboda kare ne. To abin da zai baku mamaki, ku koma social media, Malam Jafar ba 'ya'ya mata kaɗai ke da su ba, yana da maza kuma mahaddatan Qur'ani. Saboda abin da ku kanku kuka yadda ya iya, 'ya'yansa sun gaje shi. Alaramma Salim Ja'far Mahmud Adam a wannan satin sai gashi shi clip ɗinsa suna fitowa na karatun Qur'ani.
Ba fitowa ya shi ya tare wa ubansa zagi ba, duk da zaga ubansa akai. Amma shi a wannan satin, in dai kuna bibiyar social media, za ku ga karatu yake yi na Qur'ani. Shi wancan yana haushi saboda shi aka koya mar, shi kuma yana karatun Qur'ani saboda shi aka koya masa. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wallahi akwai da yawa daga cikin manya masu hankali da tunani wanda mun yadda da kimarsu da darajarsu da mutuncinsu, har cikin Tijjanawa, da suka rarrashe mu mu ƙyale maganar, amma sai muka ga shi bai kunnensa bai yi laushi ba. To mun gaya maka, wallahi daga nan zuwa Mahadi ya bayyana, in muna raye, wallahi mun ja wannan zaren kenan, ba za mu sake shi ba. Cikin abin da shi yaron ya yi na kankamba, ya ce ai Ismail al-Khalifa, ɗaya daga cikin halifofin Tijjaniya na gidan Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari marigayi ko, ya taɓa yi wa babansu shaida. To tambayar da nake yi, shaidar ta karatu ce ko ta gangi ce? In ta tsuma ce, ni ma ne masa. Ku ɗauko dukkanin karatuttukansa ku gani, akwai natsuwa a ciki? Yana magana yadda ka san ya sha tsumi. In wannan shaidar ce, yayi mu ma mun masa wannan. Ba irin ta aka yi wa Malam Jafar ba, ba irin ta muke magana akai ba. Ai shaidar karatu, ni yanzu zan tabbatar maka da cewa babanka bai san komai ba. Wannan hayaniyar da taratsin da yake yi, yana yi ne don ya rufe jahilcinsa kar a gane, kuma lokacin bayyana yayi. Ka ce mu 'yan izala ba mu iya muktasar ba, ka danna maganan Malam Albani. Na yadda ba duk ɗan izala ne ya iya muktasar ba, kuma ba sharaɗi ba ne cewa duk ɗan izala sai ya iya muktasar. Kamar yadda a lokaci guda kuma na yadda ba duk ɗan ɗariƙa ne ya iya muktasar ba, kuma ba sharaɗi ba ne duk ɗan ɗariƙa sai ya iya me muktasar. Cikin wanda ba su iya muktasar ba, lamba ɗaya akwai babanka. Saboda me? Saboda ya turo ka ka tare masa faɗa, ka ba da shaida a kansa, ka yabe shi, wanda a muktasar an ce ba a haka. Da ya san muktasar da bai yi haka ba. Wannan muktasar ne a hannuna, zan karanta muku inda mai muktasar ya ce ɗa baya wa ubansa shaida. Yanzu daman wani ɗa ne zai zo ya ce babana ba mutumin kirki ba ne? Ai babu shi. Shi yasa kaga ƴaƴan Malam Jafar da yake shi babansu ya iya muktasar, ya aje su akan wannan ka'ida. Ni ma da yake na iya muktasar, na san wannan ka'idar. Kuma na ce da kai ka tambayi babanka, gidan Shehu Mai Hula an iya muktasar? Idan an iya, a can na karanta muktasar a wajen Malam Habu. Wallahi lokacin da nake karatun muktasar a wajen Malam Habu, sama da mutum 30 suna yi a rana ɗaya. Na ce ka tambayi babanka, a gidan Shehu Muhammadu Kani Alƙalan Sawi, Malam Kani kenan, gidan su Dr. Faruku, gidan su Malam Ali, an iya muktasar? To na yi karatu a gidan. Da haka yanzu zan fassara, in kuskure ne ga malamai na. Ina fata an gane. Mai muktasar ya ce, babun fi ahkami shahadat, babun da yake magana akan hukunce-hukuncen ba da shaida. An gane ko? Ya koro bayani da sharuɗan shaida, ya ce al'adalu hurrun muslimun aqilun baligun bila fiskin wa hajirin wa bid'atin wa kaza wa kaza. Duk yana faɗan shaidu, kar ya zama kaza, kar ya zama kaza, kar ya zama kaza. Sai ya zo ya ce wala muta'akkidil qurbi, banda wanda aka tabbatar da yana da kusanci da kai, ba zai ba da shaida a kanka ba. Shaida ta goyon baya, sai dai shaida ta tabbatar da haƙi. Akwai kusancin da ya fi ɗa da uba? Haka uba baya yaban ɗansa dan ya goyi bayansa, ɗa baya yaban ubansa dan ya goyi bayansa. In an yi wannan shaida, sunan taɓatacciya. Mai muktasar ya ci gaba da kawowa, ya ce faslun fil qadhi fi shahidi, fasalin da yake magana akan abubuwan da ake sukan mai shaida da su in ya ba da shaida, a ce shaidar ka bata yi ba, ko ba za ma a karɓi shaidar ka ba. Sai ya ce wa qudiha fil mutawassiti bi kullin, ya ce wa fil mubarrizi bi adawatin wa qarabatin. Wa qudiha, an soki shaidan mai shaida, fil mutawassiti, ga wanda yake dan tsaka-tsaki. Mutawassi shine wanda aka san yana shiri da ni, yana shiri da kai. To yanzu wa zai faɗa, zai wa adalci, wa zai yi wa zalunci? To wannan kwata-kwata ma a cire shi, a kawo wani daban wanda ba nawa ba, ba naka ba, sai ba da shaida, in dai shaida ce ta goyon baya.
Sai ya ce wafil mubarrizi bi adawatin, haka wanda aka san yana fito na fito da kai kiri-kiri da gaba, to ba a cewa ya ba da shaida akan ka, dan an san ba zai maka adalci ba. Sai ya ce wa qarabatin, da wanda yake da kusanci da kai baya ba da shaida akan a goyi bayan ka. Da haka ai yaron ka an san daman zai zo ne ya faɗi abin da kake so, kila kai ka kisa masa, kai ka tsara masa. To ina ma dai a ce kai ma tarbiyyar irin 'ya'yan Malam Jafar kai masa, ina ma dai a ce kana da ilimi ka karanta ɗalibanka su yi maka gata. To amma ba abin, ba abin. Faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu ba zai iya bayar da shi ba. Kullu ina'in bima fihi yanda, kowace ƙwarya abin da take yake cikinta take iya bayarwa. Idan ɗan hayaniya ne kai, ka ba da hayaniya. Idan mai ilimi ne, ka ba da ilimi. Idan ɗan taratsi ne, ka ba da taratsi. Abin da na tausaya wa yaron da shi, kai yaro ne ƙarami, ka tafi kai karatu. Amma iyaye in ba za a yi musu nasiha ba, to kar a shiga kuskuren da aka san sun shiga cikinsa tsamo-tsamo. Abin mamaki, na gaya muku, wallahi 'yan ɗariƙarsa ce suke bugo min su ce, "Malam, ka kyala wannan, ai kaza ne, ai kaza ne." Wasu maganganun ba zan iya faɗa ba saboda girmamawa ga furfurarsa har yanzu. A ƙarshe, nasihar da zan masa, ka sani ƙur'ani, hadisi, sunna, muna da hayaƙin mai kilago. Wallahi, wallahi, dirriƙan mai kilago a kogo, wallahi muna da hayaƙinsa da sai mun fito da shi waje, da ayoyin ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunna. Daka wannan shine zaman mu na biyu da kai, zama bila adadin suna nan gaba. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.